Jama'a, zazzafan yaƙi yanzu haka ya ɓarke tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Jama'a, harin da ƙasar Amerika da Isra'ila su ce za su kai ma Iran fa, ɗazu-ɗazun nan sun kai shi. Harin farko ƙasar Amerika ne ta fara ma ƙasar Iran rubdugu da mugayen makamai, amma ta ci nasarar kakkaɓe su. Bayan haka kuma yanzu yanzu nan sai ga missile ɗin ƙasar Isra'ila su ma suna dira a ƙasar Iran, suna ita ma Iran tana cin nasarar kakkaɓe su, wasu suna faɗa mata. Sai dai kuma labarin farin ciki shine fa ba a kashe mata kowa, kuma a cikin missile ɗin da su harba kashi 100, a cikin kashi 100 ƙasar Iran ta ci nasarar kakkaɓa 99. 99, wannan ɗigo ɗayan shine ya faɗa mata cikin ƙasanta. Kuma wani labarin ma mai daɗin shine yanzu haka ƙasar Isra'ila na nan na karɓar mugayen missile na ƙasar Iran. Mugayen missile na ƙasar Iran.
Baba Ibrahim ɗan gidan Baba Taure ya ce babu wanda ya isa ya ce ba mu san akwai base ɗin sojojin Faransa a birnin Abidjan ba, kuma ana shirya dukkan wasu irin farmake-farmake da ma farmake mu. Ya ce ƙasar Ivory Coast da ƙasar Benin suna neman su zama kamar ƙasashen Larabawa ga ƙasar Iran. Ya ce ana haɗa baki da ku domin a wulaƙanta mu, duk da cewa ku ba mu da matsala da ku, muna zama mu lafiya da ku a matsayin ku na makwatan, muna taimaka muku ta ɓangaren tsaro, kuna taimaka mana, amma yanzu kun fara ba da wata dama ga ƙasar Faransa domin ta samu damar hamɓarar da mu kuma su cutar da mu. Da haka ce a kowane sakan, a kowane minti muna sane, muna kalle ko muna sauraron dukkan irin rahotanni da gare ku da rikodin rikodin na irin abubuwan da kuke shiryawa, kuma tabbas mun shirya domin mu tunkare ku ta sama, ta ƙasa da ta bakin bodukan mu. Madalla da Baba Ibrahim dan gidan Taure. A ci gaba da ankarewa, Allah ya baku damar gyara mana ƙasar Afirka. Zaman lafiya dole.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tura a ƙasar Dubai sako, a inda ƙasar Dubai ta karɓi wannan saƙon da gudu, kuma sannan ta ci gaba da aiwatar da abin da Jamhuriyar Musulunci ta tura mata a cikin gaggawa. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da saƙon cewa duk wasu waɗanda suke kusa da wasu kamfaninnika wanda akwai sa hannun ƙasar America ko kuma akwai Turawa a wannan gurin, da wasu gidaje da kuma matatan mai da aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da jamhuriyar da ƙasar America, sannan da angoyi wanda aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da ƙasar America, da manya-manyan airport na ƙasar Dubai, da kuma gurare dai wanda na kasuwanci inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana gargaɗan talakawan Dubai cewa su ƙaurace wannan gurin. Su ƙaurace wannan gurin, muddin ƙasar Amerika cikin daren nan ta ci gaba da kai mata har-hare, za ta farmaki ko ina a ƙasar Dubai. Inda nan take aka hango gwamnatin Dubai tana bi tana ɗauki 'yan ƙasarta a gurare daban-daban, a ciki ma ta rufe majoratin manya-manyan airport da take ji da shi, ta rufe su baki ɗaya, sannan kuma tana ta kwashe mutane daga gurare daban-daban, tana canja musu gurare. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk abin da aka taɓa mana za mu taɓa muku. Duk wani abin da aka tabbatar da cewa an taɓa mana shi, to za mu taɓa muku. A yanzu haka wato matatan ruwa an kwashe mutane, matatan gas an kwashe mutane, matatan mai an kwashe mutane, manya-manyan otal da manya-manyan mall-mall na kasuwanci wanda aka tabbatar ya danganci ƙasar Amerika ana bi ana kwashe mutane. To shi kwashe mutanen dole ne, dole ne sai kun kai wannan ƙasar ƙasa, dole ne sai kun yaƙe ta, bayan kuna da damar da za ku ce ba kwa so, ba kwa buƙata, ba da ku ake yaƙi ba, ita da kanta ta shigo. Me ne sai an yi amfani da ku wajen tirsasawa ƴan uwanku musulmai? Na ga ikon Allah, ban mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan fa sun rantse da Allah ba za su haƙura ba, kuma sun rantse da Allah sai sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, Allah ya shiga lamarinta, Ubangiji Allah ya kare ta a bisa wa'annan da suka zo suka zagaye ta kuma suke yunkurin kai ta ƙasa da ƙarfin bala'i, ba tare da ta tare musu ba, ko kuma ta yi mamaya ba, ko kuma ta yaƙi wasu guraren daban-daban, babu ruwanta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu magana da nake muku, sun nuna Jamhuriyar Musulunci ba za su haƙura ba, ba za kuma su iya hana ƙasar American hana ta kai mata hare-hare ba ta ko ta ina. Sun yadda dai su tashi ga baki ɗaya. Nan kuma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci idan ta faɗa abu fa, maybe za ta linka irin shi ne, abin sai ya ba su mamaki. A yanzu dai haka ba a daddare ba dai ana ta fafatawa a wannan ɓangaren, amma a ɓangaren Kuwait da Bahrain, amma dai abin bai shafi Dubai ba. Muna jiran dai mu ga ƙasar America za ta kai yau ko kuma ba za ta kai ba, saboda jiya an mata dukan kawuka. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gaba.